الحمد لله الحكيم الخالق العظيم الحليم الصادق الكريم الرحيم الرازق، رفع السبع الطرائق بدون عمد ولا علائق، وثبت الأرض بالجبال الشواهق، خلق الإنسان من ماء دافق، وألزمه بالشرائع لوصل الألائق، وسامحه عن الخطأ والنسيان فيما لا يوافق. أحمده ما سكت ساكت ونطق ناطق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة مخلص لا منافق، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى أبي بكر الوافق ومن ردة بالحزم اللائق، وعلى عمر مدوك الكفار وفاته المغالق، وعلى عثمان ما استحل حرمته إلا مارق، وعلى علي الذي كانت بشجاعته تسلك المضايق، وعلى أصحابه الذين كان لهم سواهم فائق، وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون. Yan uwa masu albarka, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau muna Asabar 28 ga watan Sha'aban, hijira na da shekaru 1445 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma hakan ya daidai da ainihin wato 10 kenan ko 9 ga watan Maris shekara ta 2024 miladiya, a wannan babban masallaci na Almanar da ke wannan anguwa ta unguwar Rimi, inda malaminmu kuma wato jagoranmu, yayanmu, a Doktor Tukur Adam Almanar yake jagoranta. Allah ya ƙara masa lafiya, kuma muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara albarka a cikin wannan masallaci da makaranta da dukkan mutanen da ke wannan anguwa. Mun haɗu a wannan matashiya kamar yadda kuka ji, wato sharɗan karɓan ibada ko ayyuka da sababban su, wanda su ne matashiyar karatunmu. A lura da yanayin maudu'in, maudu'i ne wanda yake da faɗi ƙwarai da gaske, saboda ayyukan ibada suna da yawa. So wannan matashiya ne a cikin ababen da za mu tattauna, dole ya zamanto cewa sai mun faɗaɗa shi ƙwarai da gaske, karatun namu ya zamanto hatsin bara, a ɗibo nan da can da abin da ya kama da haka, amma kuma akan maudu'in. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci gaba ɗaya, ya sauƙaƙe mana al'amarin, ya ba mu dacewa, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Yan uwa masu albarka, shi mumini wanda yake kallon al'amura da basira da ganin wato abin da yake gabansa na nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masa, yana rayuwa ne a cikin hammi guda biyu. Ma'ana yana kwana ya tashi ne da wani abu da ke damunsa, yaya zai yi da wannan abun? Abu na farko shine hammi na imtithalu amrillahi azza wa jal, wato ya za a yi ya zamanto ya bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ɗaura masa a matsayinsa na mukallafi baligi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masa waɗansu nauye-nauye waɗanda suka zama wajibinsa ne, dolensa ya aikata waɗannan umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Wannan hammi na farko kenan. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya masa taufiƙi, ya dace da sauke waɗannan nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ɗin ya ɗaura masa, to sai ya zamanto kuma ya koma zuwa ga wani hammi na biyu, shine hammu qabulu amalihi. Shin Allah ya karɓa aikin koko Allah bai karɓa ba? Allah ya karɓa aikin koko bai karɓa ba? To daga nan ne matashiyar karatunmu ta taso. Menene sharuɗan da zai sa idan ya zanto cewa ka yi aiki Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa? Menene kuma ababen da ya zamanto cewa idan baka cika su ba, ko kuma aka same su tare da aikinka, aikin naka ya zamanto wato invalid, ya zamanto haba'an mansura, ba zai karɓu ba? Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa masu albarka, kafin wato bawa ya zamanto ya yi aikin da Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa, dole ne ya dace da shari'a. A matsayinmu na musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Dukkan wata al'umma mun sanya mata manhaji, wani curriculum da wani tsari da manhajin da suke tafiya a kansa na shari'a. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa cikin wani hadisin da ashabu sunan suka ruwaito, ya ce dukkaninmu annabawa 'ya'ya ne kamar 'ya'yan uba, uwa ce kowa da tashi, amma asalin da'awanmu guda ɗaya ce, kowa tauhidi yake kira. To saboda haka sai zamanto wannan manhajin na addinin musulunci na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iya bambanta da na Annabi Musa, zai iya bambanta da na Annabi Isa, shari'arsu da tsarin da suke tafiya a kai, amma asalin da'awar ita ce ɗaya. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu at-taghut. Dukkan wani annabi wannan ita ce da'awar. To saboda haka dole ne ya zamanto kafin aikin ka ya dace da ita shari'ar, to malamai suka ce sai ya cika sharuɗa guda shida. Sai ya cika sharuɗa guda shida wanda akan su ne mihwarul kalam. Abu na farko ya zama fi sababiha, sababin aikin ya dace da abin da shari'a ta ce a sababi. Sannan abu na biyu fi jinsiha, jinsin aikin ya zama ya dace da jinsin aikin da shari'a ta ce a yi yadda kuma take so. Bayan nan na uku fi ƙadariha, ya zama a wajen gwargwado, quantity da ake buƙata na aikin ya dace da abin da shari'a ta ce a yi. Bayan nan sai fi kaifiyatiha, a yanayin yadda ake aikin sai ya dace da yadda shari'a ta ce ga yadda nake so a yi mun. Ina fata muna fahimta. Sa'an nan kuma abu na biyar ya zamanto fi zamaniha, zamani ko lokacin da za a yi aikin, yaushe yaushe ake yi. Dan adam ba zai zo da kansa ya zaɓa sanda yake so ya abin da yake so ba. Sa'an abu na gaba na shida ya zamanto makaniha, inda za a yi aikin a ina ne, a sama ne ko a ƙasa ko a cikin rami. Duka wannan shari'a tana da tsari. To idan ayyukanka suka dace da shari'a a cikin waɗannan abaibai guda shida, to lalle tabbaci haƙiƙa aikinka zai zamanto karɓaɓɓe daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga lokacin da aka yi rashin sa'a sun bauɗe, sun sauka kan hanya, kamar yadda akan ce suka sauka shoulder, ba kan titi sambal ɗoɗar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara ba, to lallai aikinka shikenan sunan shi wato aikin baban giwa, kamar yadda ake cewa. To mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Fi sababiha, yanzu misali, ai malamai sukan cewa bil misali yattadhihu al maqal, da misali ne magana take fitowa fili a fahimce ta. Mun ce dole ne ta zamanto aikin nan da za ka yi kafin a karɓe shi ya dace da shari'a ta ɓangaren sababin aikin. Yanzu misali, inda a ce mutum zai ɗauki wata ɗabi'a da sara da duk abin da ya gani ya burge shi, an fahimta? Yanzu na kawo ziyara Masjidil Manar, alhamdulillah, masallaci an sa haske, ga fitilu, ga komai, an fahimta, ga jama'a ana sallah, ga abubuwan ɗaukan karatu, alhamdulillah, sai abin ya burge ni. Ko kuma a'a, kawai na ga wata mota ce ta burge ni, ko kuma a'a, na ga wani gida ne ya burge ni. Duk abin da ya burge ni sai in ɗauki wata ɗabi'a ta yi wa Annabi salati. Ina ganin wannan abin ya burge sai ce kai, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Salatin nan yana da kyau ko bai da kyau? Salati yana da kyau. Salati abu ne mai kyau, yi wa Annabi salati. To in ɗauki wannan salatin da nake yi wa Annabi a duk sallallahu alaihi wasallama, a duk lokacin da na ga abin da ya burge ni da sunan wata ibada ce nake yi, to wannan abin bai zama karɓaɓɓe ba, za a karɓe shi ba, ba za a karɓa ba, invalid. Kada ka ce a to salatin Annabi ne fa. Ƙwarai da gaske salatin Annabi ne. Ka ɗauki ɗabi'a da al'ada kana itikadin cewa wannan ibada ce kake yi, duk abin da ya burge ka kana yi wa Annabi salati, to wannan aiki ne wanda yake ba zai karɓu ba, saboda ya saba wancan ka'idan a sababin dalilin da yasa kake yin wannan aiki. Ina fata ana fahimta. Ya tabbata a sunna, Annabi alaihi salatu wassalam idan ya ga wani abu wanda ya burge shi, Addu'a yake yi, addu'a yake yi, yana cewa labbaika ko innal Aisha aishul akhirah. Wannan shi da abin da ya tabbata annabi idan ya ga abu ya burge shi yake faɗa. Idan ya zama ka ga abin da ya burge ka, sai ka faɗi wannan addu'a da ya tabbata daga manzon Allah, labbaik innal Aisha aishul akhirah. Wannan za a baka lada, kuma ibada kai, kuma za a karɓa, za kuma ka gan shi a cikin rasidin aikinka a ranar lahira, dan mala'ikun da ke tare da kai sun rubuta wannan a matsayin aikin ibada. Da Allah ya sa suna tare da mu, ko ba su ne Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin ba, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, suna tare da mu. Baya ga nan ma ta'ir ɗinka ya ɗauka, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Ranar alkiyama za a fitar da shi a matsayin littafi, zaka karanta aikinka. Wannan rayuwar taka gaba ɗayanta tun daga cikin ciki, haka malamai suka ce, daga lokacin da jariri ya yi shekara, ya yi wata 4 a cikin mahaifiyarsa, kwana 130, an turo masa mala'ikan nan da zai rubuta arzikinsa da ajalinsa da kaza da kaza. Wallahi ta'ir ɗinka yana nan a jikinka ya fara aiki, yana naɗan har abin da ka yi a cikin cikin mahaifiyarka. Haka za ka fito, haka za ka zo ka fara iya rarrafe da zama da kaza, har ka zo ka girma ka zama mukallaf. Komai yana ɗauka, a cikin ɗaki ya ɗauka, a ofis ɗinka ya ɗauka, a kasuwa ya ɗauka, duk inda kake jin ka ɓoye ka aikata wani sabo, wallahi ya ɗauka. In na ƙwarai kai ma ya riga ya ɗauka, kuma haka za a fito da shi. Dan tabbatar da wannan ma ya sa a lahiran idan su kafirai suka ga abin da wannan littafin ya zo da shi na aikinsu, za su ce mene? Wa wudi alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kaga illa ahsaha. Kuma Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira. To zaka ga wannan abun da ka faɗi na zikirin nan wanda ya inganta ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma salatin annabinka da kai ba za ka gan shi ba, saboda ba za a karɓa ba, a karɓe shi ba, bai yi ba, saboda ba shine sababi ba, ba shine sababi ba. Ina fata kuna fahimta. Saboda dole ne ya zamanto ya dace da sababi, sababin ya dace da abin da shari'a ta ce. Ina fata muna fahimta. In ƙara mana wani misali, kamar wanda zai zo yana ainihin wato kiran sunan Allah a fili, a loudspeaker, kaga ya saba ma ka'idar da shari'a ta ce. Kiran sunan Allah abu ne mai kyau, ambatan Allah abu ne mai kyau, ina fata muna fahimta. Amma a matsayinmu na musulmi waɗanda muke yin ibada, mun yi yadda shari'a ta ce mu yi ibadan, mu kira sunan Allah. Domin sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, sun samu annabi alaihi salatu wassalam, sun tambaye shi, suka ce masa akana rabbuna qaribun fanunaji am ba'idun fanunadi? Shin Ubangijinmu yana kusa da mu ne mu gana da shi? Ma'anan ganawa mu tattauna da Allah, kamar na waɗanda suke sa labulai a yarenmu na bana, ko haka muke cewa mu sa labulai. Idan zaka sa labulai da abokinka, ai magana kuke a hankali, ba haka ba ne? Ba ihu kuke yi ba, tattauna kuke yi, yana jin ka kana jin sa. To irin wannan ganawar zami da Allah in yana kusa da mu ko a nesa da mu yake, mu kwala masa kira. Domin idan kana nesa ana so a kira ka, kwala maka kira ake yi, a ɗaga murya dan ka ji. Haka ne jama'a? Haka ne. Wannan gabar ka kalle ta, malaman psychology suke cewa wai a lokacin da mutane biyu da ba sa jituwa suka zo suna sa'insa da juna, za ka ga suna ɗaga murya, kai ɗinwa ka isa, kai ɗin ka, ai ta haka ana ta wannan maganganun. Kun san dalili? Suka ce saboda zukatansu sun yi nisa, suna buƙatar sai an yi ihu kafin su ji. Amma idan ka ga abokai da aminan juna suna kusa, ya suke magana? A hankali, a wane ya kwana biyu, ai ka san kaza da kaza. Kama bar abokai, ka je ka samu saurayi da budurwa da suke taɗi, sai ka wuce sau 10 baka ji me suke cewa ba. Haka ne jama'a, wallahi malam, ko waya suke yi sai ka kasa gane me suke faɗi, suna magana kuma yana jin ta tarai, ita ma tana jin shi sarai, suna jin saboda zukatan suna kusa. Dama annabi ya ce innal arwaha junudun mujannada ma ta'arafa minha atalaf Wa ma tanakara minha ikhtalaf. Zukata dangi dangi ne, waɗanda suka san juna a cikin dangin zukatanku sai ga sun saba da juna. Sai ga ka haɗu da mutum, wallahi baka taɓa ganin sa ba, baka taɓa jin labarinsa ba, kawai sai ka ji ya kwanta maka a rai. Dangin zuciyarka da tasa ne ɗaya, dangin ku ɗaya. Ka ga mutum ba dangin iya bana ba, baka taɓa ganin sa ba, haka kawai ka ji ka tsane shi. Ba dangin ku ɗaya ba, sai a guri ka gani. To shi sa annabi daga cikin addu'a sa sallallahu alaihi wasallam yakan ce Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika ko ala ta'atika. Ina fata ana fahimta. To saboda haka sai ya zamanto cewa wannan ibadar da aka yi na kiran sunan Allah, an fahimta, sai ya zamanto bai karɓu ba saboda wannan dalilin da muke magana akai. Da suka tambaye annabin sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ba su amsa. Amsa kuma da annabi ya ba su ba shi ya ba su amsa kai tsaye ba, Allah ne ya saukar da aya daga saman bakwai. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka gaya musu ina kusa da su, ina kusa ba a nesa nake ba. Ina fata muna fahimta. To idan ka fahimci wannan ka'idar, wanda zai ɗauki loudspeaker yana Allah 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 Allah, an karɓa? Ina fata ana fahimta. Ya saba ma ka'idan karɓan aiki, saboda ba haka shari'a ta ce ba. A cikin suratul Araf cewa yayi wadhkur rabbaka fi nafsik tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal wa la takun ma'al ghafilin. Kaga wannan shine manhaji, wannan shine tsari, ka tafi a kansa sai ka zauna lafiya. Abu na biyu muka ce fi jinsiha, dole ne ya zamanto jinsin ibadarka ta yi daidai da jinsin ibadar da shari'a ta ce. Insha Allahu muna roƙon Allah ya kai mu watan Ramadan, muna dab da shi yanzu, haka ne? To shikenan, bayan Ramadan ya wuce sai wani wata? Sai Shawwal. Bayan Shawwal ya wuce sai wani wata? Sai Zulqa'da. Ko ba haka ba ne? Idan Zulqa'da ya wuce akwai wani wata sunan shi watan mai Zulhajji. A watan Zulhajjin nan akwai wata ibada mai girma da Allah ya shar'anta mana, ita ce ibada ta udhiya, wato yanka ragon layya. Ni na san cewa ibada ne dan shari'a ta zo da shi, kai ma ka san cewa ibada ne dan shari'a ta zo da shi. Ina fata ana fahimta. To shikenan, ranar sallah babba muna dawowa sallan idi, dama lokacin aka ce za ka yanka udhiyar ka bayan limami ya kammala sallar idi. Ina fata ana fahimta. Sai ka ga makwabcinka kawai ya kamo karen shi ya kwantar da shi. Ah, ba dabba ba ce? Ah, ko ya kamo jakinsa, ba dabba ba ce? Idan ya yanka ta da sunan yayi udhiya, yayi layya, za a karɓa? Me yasa ba za ku karɓa ba? Ba dabba ba ce? Kuma jini ne ya zubar. Allah kuma ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Yayi dan Allah ya yanka jakinsa, ko kuma ya ɗauko ƙaton dokinsa saboda shi basarake ne, ya kwantar da dokin ya yanka abinsa. Me yasa ba za a karɓa ba? Shine jinsin abin da shari'a ta ce a yanka. Menene jinsin abin da shari'a ta ce a yanka? Ta ce a yanka bahimatul an'am. Ina fata ana fahimta. Dabbobi na ni'ima, a yanka raƙumi, a yanka sa, a yanka rago, a yanka mene, wato tinkiya ko akuya ko rago, ko mu ce ko akuya, ma'ana dan jinsin awaki da tumaki ko su ne bahimatul an'am, su ne dabbobi na ni'ima da aka ce thamaniyatu azwajin min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn har zuwa ƙarshe. Su ne waɗannan abubuwan da ake yankawa. So ba za mu karɓi yanka jakinsa ba ko karansa ko dokinsa saboda bai yi daidai da abin da jinsin da shari'a ta ce a yanka ba. So a komai za ka yi sai ka bi jinsin abin da aka ce ka yi. Shi yasa duk namijin da ya tashi ya je ya aure namiji ɗan uwansa, jinsin abin da shari'a ta ce aura kenan. Wani jinsi aka ce namiji ya aura? Jinsin mace.
Mace in ta aure mace yar uwarta, jinsin abin da aka ce ta aura kenan? An ce ta aure jinsin wa? Jinsin namiji. Wannan shine ka'ida. Shi yasa sai shari'a sai ta haramta maɗigo, sai ta haramta luwaɗi. Ina fata ana fahimta, saboda ba jinsin auren da shari'a ta ce a yi ba ne. Ina fata ana fahimta. Yanzu ko a cikin auren ma, jinsin da aka ce a aura da jinsin da za a auro ko shi zai yi auren, sai mutum ya zo ya tara mutane, ya zo gaban malam, akar makalla a ɗaura aure, waye ango? Ni ne. Wace ce amaryar? Mahaifiyata ne. Yayi? A'udhu billah, ai bai yi ba. Shi ita ce jinsin da aka ce aura? Kaga bai yi ba, saboda ba ita aka ce ya aura ba. An haramta masa auren uwarsa. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Saboda a jahiliya suna yin haka ne, shi yasa ya zama illa ma qad salafa, domin a zamanin jahiliya suna yin aure-aure da yawa. Na daga ciki akwai nikahu nisa'ul aba, auren matan uba. Idan uba ya mutu yanzu kawai ɗansa sai ga dan suna auren mata da yawa, 20, 30, 50. Kawai dama a cikin mata uba ga wata nan ta burge shi yadda duma, kawai sai cire raurin sai ya ɗaura a kai, ya yi bukin ɗinta, ta zama matar shi. Ɗansa ne fa, wanda ba ita ta haife shi ba, shi ma wani sai ya ɗaura maman shi tsumma, shikenan. Addinin musulunci ya zo ya haramta, saboda jinsin ba shi ba ne. Ina fata kuna fahimta. So dole ne ya zamanto tsarin ya tafi a tsarin nan da shari'a ta zo da shi. Muna buga misali ne akan udhiya. To dole ne ka yanka abin da aka ce a yanka, ba wai ka yanka wani abu daban ba. Yanzu dan Allah muna cikin wani yanayi da halin da babu wani mutum biyu ko ba wasu mutane biyu da suke saɓani akan cewa ana halin kunci, ko ba haka ba ne, ana halin damuwa misali. To shikenan, akar makallahu, wannan sallan ta zo, gashi yau sallah, a yi haƙuri zan yi layyada da kifi, zan siyo gesha ko aro. Ta yi kifi ai gaban da shi kifi ne ai, koko da kaza. Kazan ma in ce ya Hausa ce ko ta Fulani, wallahi ba agric ba ce, a taimaka a bari in yi layya da ita. Za ta yi don Allah wannan? Ba ta yi ba, saboda ba haka ba ne shari'a ta ce a yi. Idan kana so aikin ka ya karɓu, ya yi daidai, to dole ne ya zamanto ya yi daidai da abin da shari'a ta ainihin wato wajabta ta ce a ainihin wato yi. Abu na gaba muka ce shine fi qadariha, ya zamanto gwargwadon adadin kwantitin da aka ce a yi. Ina fata ana fahimta. Yanzu da Allah mun yi sallar magariba, yanzu da limamin da ya sallah a masallacin nan sallar magariba ya zo ya sallah raka'a biyar, sallar magariba ta yi? Shi ne adadin da aka ce a yi? Ba shi ne adadin ba. Ce ta kun ga gaskiya mutane sun gaji, an dawo kasuwa, wannan sallar magariba da an dawo ana tashi kasuwa ake yin ta, ba je gida an dan huta an yi wanka ba, raka'a biyu zami ta yi? Ba ita ce ba adadin da aka ce a yi ba kenan. Dole a kadar ɗinta ya zamanto dole an yi ta ne yadda shari'a ta ce. Duk aikin da ya fita a hududi na adadin da shari'a ta gindaya, to shikenan ya zama ba zai zama karɓaɓɓe ba, bai yi ba, ya zama invalid. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam shi ya zo da wannan shari'a kuma ya karantar da sahabbai ita. Sannan Allah ya ɗauke shi kacokan bayan an yi sallar isha, kamar yadda nasoshi suka nuna, yana Ka'aba a zaune a hijri Ismail, kawai sai ga Burak ya sauka da mala'ika Jibril, ko ya ce hau mu tafi. Ya hau kan wannan Burak ɗin, wani irin doki ne alfadari daga aljanna. Malamai suka ce duk inda ya sa ganinsa a nan yake sa kafar shi, saboda tsabar sauri. Duk inda ganinsa ya ƙare a nan yake sa kafa. Ko ni da kai ne yan adam mu zo mu tsaya mu kalli ganin mu nesa a ce nan za mu sa kafa, ai ka san ba kusa ba ne, kuma dabba ta fi ɗan adam nisan gani. Duk inda ganin ta ya ƙare a nan take sa kafa. Aka ɗauki Annabi aka tafi Baitul Maqdis. Nan Baitul Maqdis ɗin boda ne jama'a. Da aka je bodan sai mala'ika Jibrilu ya ɗauki Annabi a bayansa sallallahu alaihi wasallam, sai suka kama hanyar mi'raji zuwa sama. Ya tabbata tsakanin sama ta ɗaya zuwa ta biyu tafiyar shekara 500 daga manzon Allah su salama, ta biyu zuwa ta uku haka, ta uku zuwa ta huɗu haka, har zuwa ta bakwai, har aka je Sidratul Muntaha. Mala'ika ya tsaya ya ce iya nan aka bani umarni tsaya ka in wuce, amma kai ka wuce. Annabi ya wuce, shi kuma ga inda aka bashi umarni, dan ba zai wuce ba.
Mala'iku ba sa saba ma Allah. Kaga shine shugaban mala'iku, ko ba haka ba ne? Amma ga inda aka bashi wa ya kifa inda amrihi ɗin nan, wallahi mala'iku akan shi suke. Mu ne in kaga ana sabawa yan adam ne. Ina fata ana fahimta. Yanzu da zaka ce ma wani dala dan kula min da wannan wayar, ina zuwa, ina tabbatar maka sai ya haka. Wace iri ce, ko iPhone nawa ce, ko pro ce ko ba pro ba ce, kila ba dan matsa ya gani. Ba haka muke ba jama'a? Ba zai taba barin abin inda aka ce ya bar shi ba, a'a sai ya taba. Dan adam ne wannan. Amma mala'iku yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Ko ba haka suke ba ne? Su haka suke. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan ita ce siffar su. So saboda haka mala'ika ya tsaya kawai ya ce kai zaka wuce. To annabi ya wuce. Har ma wasu riwayoyi sun zo, duk da dai gaskiya Isra'iliyat ne, cewa annabi ya ga wani mala'ika a gaban Sidratul Muntaha, wannan bishiyar magaryar tikewa. Annabi ya ce ban taba ganin bishiya kyakkyawa irin ta ba. Wannan maganar ya tabbata. Tana da ganye masu girma kamar kunnuwan giwaye, tana da tuluna, wato 'ya'yanta kamar tulu. An fahimta, ga tsuntsaye, abubuwa annabi ya siffanta ta. To wannan duka ya tabbata. Amma abin da yake bayan bishiyar, kuma wannan gurin yana daga cikin wurin da annabi ya ga mala'ika a siffarsa ta mala'ika, da ya ce wal qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, a nan gurin. To annabi wai wanda ya zama Isra'iliyat din shine wannan maganar ta yanzu da zan faɗa. Annabi ya ga wani mala'ika rabin sa haske, rabin sa raba, haske da raba. Sunan mala'ikan Miɗaɗoros. Amma kamar yadda na faɗa, shi Isra'iliyat wani abu ne wanda muna da ka'ida akan shi. In yayi daidai da shari'a mu ɗauka, an bai daidai ba aje musu abun su kawai. To ba wannan ce maganar mu ba. Da annabi ya duk aka yi wannan tafiyar da ya wuce, dan Allah annabi ya je kallon lahira ne da fadar Allah ya dawo? Me ya je yi? Ya je karɓo sallah ne da aka farlanta. Ya dawo ya haɗu da Annabi Musa, har shawara ya bashi a koma a rage, a koma a rage, a koma a rage. Duk ba an yi wannan ba? Sallah raka'a 50 ake yi, salloli 50 kai. Aka zo aka rage mana ta koma sallah ne 5, amma da darajar salloli nawa? 50. Kuma aka dawo a wannan daren, sannan aka sake ɗaukan daren nan wannan dokin, aka sake komawa shi wannan burak ɗin, aka dawo Maka kafin gari ya waye. Ba an yi wannan ba? Har ma abubuwa sun faru. Wannan sai a darasan tarihi, na san duka malam sun karantar da ku, kuma za su ƙara nuna muku wannan a tarihi abin da ya faru da ƙaryata shi da Larabawan Maka suka yi, da ƙara cewa wai yanzu ma sun samu hujja na ƙaryata manzon Allah sallama, tunda ya za a yi tafiyar da muka san ana wata ɗaya za a yi tafi Baitul Maqdis, in za a tafi, in za a dawo ma a yi wata ɗaya, ka ce mana wai a cikin dare ka je, har ma ka je sama ka dawo kafin gari ya waye, sannan zuƙi ta malle. Har ma wanda suka yi imani da shi a da sai suka kafirce, suka ce kai wannan makaryaci ne. Wanda kuma suka ba su imanin ba, su kuma sai Allah ya nufe su da shari'a, suka ce kai in dai wannan abin zai faru wallahi mun yi imani da gaske, sai suka ba da gaskiya su kuma. Shine su Abu Jahal suka ce ai za mu kura annabi, suka tara mutane suka riƙa tambayan shi to ina wuri kaza yake, ƙofa kaza. Annabi ya ce duk tambayan da suka mun sai Allah ya sa mala'ika ya nuna mu, ya ce tana wuri kaza, ga kalarta, ga wuri kaza. Wai fa maimakon su imani suka ce ai sai mun jira mutane sun zo, yan kasuwa sai sun ba mu labari, nan ma dai kaza kaza. To shine a lokacin da suka je suka samu Abubakar suke gaya masa a gida Siddiq, wai ka ji abin da abokinka yake faɗa kuwa? Abokinka ya tabbata makaryaci ne, suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru? Abubakar ya tambaye su, wai ya ce an yi tafiya da shi cikin dare, an je Baitul Maqdisi, tafiyar da kaza kaza, kuma an je sama an dawo. Abubakar tambayar su yayi, ya ce musu shin ya faɗa haka da gaske? Shi tambayar da yake kenan, karfa ku ku zo ku mun ƙarya bai faɗa hakan ba. Suka ce ya faɗa mana. Wato su a tunaninsu an samu riba, yanzu Abubakar zai kafirce tunda abokinsa ne. Kun tabbatar da ya faɗa? Suka ce ya faɗa. Annabi Abubakar ya ce in ya faɗa ya faɗa gaskiya, na yi imani da shi. Annabi ya bashi wannan title ɗin na As-Siddiq, ya samu wannan title ɗin, ya samu wannan kambin da daraja ta siddiqiyya. Kuma malamai suka samar da ka'ida a usulul aqida cewa innal madara ala thubutil khabari anin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa duk abin da annabi ya faɗa ba shakka ba haufi, wallahi gaskiya ne, biduni i'tiradin aw shak. Baka buƙatar sai ka nemi hujja, abin da kake buƙatar hujja akan shi ingancin abin da annabin ya faɗa kawai shikenan ka ba da gaskiya, ba sai ka gan shi ba, ba sai ka ga inda abin yake ba. Annabi ya faɗa to wallahi da gaske ne, ba shakka ba haufi. Wannan shine ka'ida ta usulul aqida. Lokacin da Ali ibn Abi Talib da shi da Miqdad ibn Auf, annabi ya aurke su ya ce musu ku je wuri kaza, wani wuri da ake ce ma Rawdatu Khakh, za ku ga wata mata akwai wasiƙa a hannunta, ku karɓo wasiƙan ku dawo. Ali ibn Abi Talib Annabi ya faɗa musu kawai inda za a ganta ne, ya kuma ce za a ganta akan raƙumi. Wallahi suna zuwa gurin sai ga matar a wurin. Annabi ya ce ina wasiƙar da ke hannunki kawai, da shi da Miqdad ibn Auf. Ta ce ba wasiƙa. Ki kawo wasiƙa mana, an ce akwai wasiƙa hannunki. Ta ce ba wasiƙa hannunta. Ta soke kayanta ba komai. Har za su tafi sai Aliyu ya ce saboda waccan ka'idar, ya ce wallahi tun da annabi ya ce akwai wasiƙa hannunta, wallahi akwai wasiƙa, saboda haka wallahi sai ta kawo wasiƙar nan. Ya ce ki kawo wasiƙar nan ko miki tsirara. To kaga mata Larabawa suna da hishma, suna da kunya, ba sa son abubuwa da zai zamanto ya nuna tsaraicin su. Ta ce ya za a mata tsirara tana zaune lafiya? Kawai sai ta kwance kanta, ashe ta saka wasiƙan a cikin gashinta. Sai ga wasiƙa ta fito da shi. Ali ibn Abi Talib shi ma sahabin manzon Allah ne, zababbe ne, ba irin mu ba ne wanda aka ce ɗaya nan sai ka leƙa. Aliyu bai buɗe wasiƙan ba, Miqdad ibn Auf ba su buɗe ba, wanda ya buɗe ba wanda ya san meye a cikin wasiƙa. An ce su karɓo takarda ne, kuma sun karɓo, ga takarda sun kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine haka ya kamata ɗan aike ya zama. Daga cikin dalilin da zai sa a karɓi aikin ka, ka tsaya akan inda aka ce ka yi. Ya je kai takarda, annabi da kansa ya buɗe takarda, aka buɗe kawai sai ga takarda daga Miqdad, daga ainihin wato Hatib ibn Abi Balta'a, Allah ya ƙara masa yadda, sahabin manzon Allah ne. Ya rubuta wa 'yan Maka wasiƙa yana gaya musu ga shirin manzon Allah zai shigo maka kaza kaza da sauransu. Annabi ya ce me wannan ya Hatib? Sai ce annabi kai haƙuri, ba na yi wannan ba ne saboda munafunci ko kafircewa abin da ka zo da shi. Ina da dukiya a Makka, ina da 'yan uwa, ba wanda zai dage mun zai tare musu, kuma na zauna a cikin ku, ni ba na cikin Qurayshawa. Idan wannan abin ya faru na yaƙin da ake so a je, ina so akalla dan samu wani privilege za a tsare min dukiya ta ko wani abu, amma ba dan munafunci ba ne ko wani abu. Wallahi yana gama annabi ya ce sadaqta, ka faɗi gaskiya. Ya faɗi gaskiya. Akwai irin su Umar, yan zafi, yan taratsi, nan da nan ya ce ya Rasulullah laqad nafaq idhilli an aqtu an adriba unqahu, ya zama munafiki, ba ni dama an sauke mai wuya kawai. Annabi ya ce a'a ya Umar, innahu qad shahida badra, ya halarci yaƙin Badar, wa ma tadri la alla Allah qad tala ala ahli badrin fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Yace baka sani ba ko Allah ya duba zukatan duk waɗanda suka je yaƙin Badar ne, ya ce ku aikata abin da kuka ga dama, na gafarta muku. Wannan shaida ce ta biyu daga wurin wa? Daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Hatib. Ina faɗin wannan ne saboda kada wani ya zo ya zauna ya ci abinci ya sakuce ya kama zagin sahabin manzon Allah ya ce wai munafiki ne. Hatib ɗin nan ba munafiki ba ne. Ya faɗa a gaban Annabi, Annabi ya ce ya faɗa gaskiya, kuma ya kawo dalili na biyu. Ina fata ana fahimta. To kun san dalili kankat na uku na ƙarshe shine Rabbul Izzati was sama fi sama. A sama Ubangiji ya saukar da aya, ya ayyuhal ladhina amanu. Kaga ya kira sunan imani, ya ku waɗanda suka yi imani. Da imanin nan aka kira, aka ce mummunai. Kuma da wane ne ya yi laifin? Hatib ne ya yi laifin shi kadai, amma aka kira shi da siffar imani daga saman bakwai. An gane wannan ko? Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq, har zuwa ƙarshen aya. Yanzu dan Allah wannan shaida ce gaba ɗaya kan kat cewa Hatibu ba munafiki ba ne, Hatibu mumini ne. Ina fata muna fahimta. To saboda haka yan uwa masu albarka, wannan abun da muke magana a kai, ban sauka a kan ko ban manta da abin da nake magana a kai ba, shine maganar tafiyan Annabi Mi'raji. Da ya dawo aka wuce wannan duk abin da ya faru, Annabi ya yi wa sahabbai sallan nan da ya karɓo a sama ko bai yi ba? To shine ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli. Annabi ya yi sallah ta azahar raka nawa ne? Ta la'asar raka nawa yayi? Idan na ƙara ko na rage ta karɓu? A adadin miqdar qadaruha ba ta karɓa, saboda haka ba za a karɓi wannan ibadar ba. Saboda kan kana so a karɓa sai ta cika waɗannan sharuɗa. Shi sallah ce ku yi yadda ku ga ina sallah, ko kuma kawai yanzu za mu yi sallah a Daidaita Sahu shikenan, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, fara da sallama. Sallah ta yi? Jama'a ba ta yi ba, saboda ba haka annabin ya yi ba, a kaifiyar ba haka ake yin sallah ba. Da malamai suka tashi ta'arifin sallah, wato za su yi definition na sallah, me suka ce? Suka ce af'alun wa aqwal, ko wasu maganganu ne da ayyuka, haka sallah take. Suka ce muftatahatun bit takbir, Wanda ake fara ta da kabbara, muhtatamatun bit taslim, wanda ake karewa da sallama. To ni taslim din sai na ɗauko shi, shi na fara yi, sannan kuma aka fara wancan sallar ta yi, na juya ta na hargida ta, saboda haka sallah ba ta yi ba. Ina fata ana fahimta. Saboda haka a kaifiya ko in ce a kadar dole ne ya zamanto yayi daidai da abin da shari'a ta ainihin wato shar'anta. Abu na gaba muka ce ya zamanto kaifiyati hako yadda ake yi. To shi ma ya zamanto cewa wannan wata da muke tunkara na Ramadan, ai duk mun yadda a Ramadan ake yi, ake azumi. Yanzu da Allah wanda ya ce ya yi azumin Ramadana a watan Muharram, saboda haka ni ba sai na sake wannan ba, na riga na yi Ramadana na tun a Muharram, azumin shi yayi? Da Allah ya yi fas kwana 30 fa ko 29, me yasa ba zai karɓu ba? Saboda ba a Ramadan ba kaifiyar yadda ake a cikin lokacin yayi ba. Mutum ya zo ya yi azumi a wani wata, ya ce a Zulƙida zan yi misali, ko ni aikin haji na kawai ni gaskiya tunda na lura ana zahama sosai, tun a Zulƙida zan je in yi aikin haji, in je mashair, in je in yi ɗauki harama daga miƙati, in je in yi ɗawafi, in yi sa'ayi, in je Mina, in taho ainihin wato Arfa, in dawo Muzdalifa abuna, in zo in yi jifan shaidan, kawai in zo in yi aski, in gama komai, in yi hadayana, in shigo jirgin dawo gida. Daga ina kake? Na je na yi aikin haji ne. Yanayin lokacin ai zai shiga hatta zaman. Yanzu ka kalli wannan a yanayin yadda ya yi lokacin, haka aka ce ya yi ba lokacin ba ne. Saboda haka aikinsa ba zai zamanto karɓaɓɓe ba. Kamar wani da ya zo, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, masu bauta ma Allah gefe rabi da rabi, ba su shigo cikin musulunci gaba ɗaya ba. Addinin musulunci Allah ya ce udkhulu fi silmi kafa, ko ya zo yayi nazar alwashi, jakinsa ne bai da lafiya, ya ce in jakinsa ya warke zai yi azumi guda bakwai, zai yi azumi bakwai. Shikenan Allah maji roƙon bayinsa, Allah kawai sai ya warkar da jakin. Shikenan shi ma sai ya kama azumi kamar yadda ya alkawari, zai yi azumi guda bakwai. A ran da ya gama na bakwai sai jakin ya mutu. Jakin sai ya mutu, buɗe bakinsa sai ya ce la ahtasibannahu min Ramadan, wai sai na fanshe bakwai na a Ramadana. Saboda haka idan Ramadana ta zo minus 7. Kaga wannan yayi alwashi dan jaki, yayi azumi dan jaki.
Rai ya ɓaci.
Kwarai da gaske. Saboda haka ba zai yiwu ba, dole ne ya zamanto cewa kayi daidai da abin da shari'a ta tsara. Hakanan zamanin haka mai da muka faɗa shine a lokacin da muka yi wannan ibadar zamaninta bai daidai ba, saboda Zulqa'da ba shine Muharram ba shine Ramadan ba. Hakanan Muharram ba shi ba ne Ramadan. Kuma Ramadan ɗin nan mun san wata ne daban mai zaman kansa da adadin ibadar da ake yi. Ko kuma haka kawai wani sai ya ce ka ni dai na ga alaman ba rana fa, gagari yayi sanyi, kai yau ne Lailatul Qadari. Zai yi haka? Ba zai yiwu ba. Komai akwai ka'ida, komai akwai tsari a addinance, a shar'ance, yadda shari'a ta tsara to haka abin zai tafi. Baka isa ka zo da naka tsarin ba da sunan ibada. Ku lura, idan ba ibada ba ne wannan sai a baka da abinka, ko ba haka ba ne? Saukin ta kenan. Amma an ka ce ibada kake yi, to dole sai mun ɗauko wannan ibada taka mun auna ta a wannan sikelin na ka'idojin nan guda shida. Sun hau, sun yi daidai, shikenan sai a karɓa. Ba su hau ba, ba su yi daidai ba, ba ruwanmu da abinka. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa mene? Raddun. Shikenan, ba hayaniya ba tarzoma. Ina fata ana fahimta. Kuma duk abin da yake da kima, yake da daraja, addinin musulunci ya zo da shi, ya tsara shi, ana bin shi sau da kafa. Yanzu nan muke maganar Ramadan, dan Allah, Allah ya bar musulmai kara zube, babu bai faɗa musu sanda za a yi azumin Ramadan ba. Ya sanar da mu ga ayoyi nan. Aikin haji ya faɗa mana sanda za a yi, Lailatul Qadar ya faɗa mana sanda za a neme ta, ko ba haka ba ne? Ga azumin da ake yi a watan Muharram, Tasu'a a Ashura ɗin nan ya faɗa mana, ko ba haka ba ne? Ga azumi uku a kowane wata da ake yi na ayyamul bid, ba ya faɗa mana ba? Duka haka kaga addinin musulunci dukkan abin da ke da falala da daraja yana ɗan farashi da lokaci kuma ya sanar da mutane. Kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji, wal fajr wa layalin ashr, ko ba haka ba ne? Ba su ba ne? Su ne.
Da kuma wala menene wala wa idh atina Musa ar 30 laylatan wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Sune wannan ashir din, su ne kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji. Kuma kaga a nan ma mun karanta aya ɗazu, li kullin ja'alna minkum shir'atan min haza. Mutanen Annabi Musa watan Zulqa'ada suke yin azumin su, mu kuma kaga muna ya mene a Ramadan. Ina fata ana fahimta. Yanzu a wannan tsarin misali zan ba mu jama'a, ka ɗauki yin biki na haihuwar manzon Allah sallama, za ga babu wani nassin da ya ce ga sanda ake, ga ayar, ga falalar, ga kazan. Ina fata muna fahimta. To saboda haka ka'ida ne wannan, an ka ɗauki ka fahimci ka'ida ta ibada a matsayinka na musulmi, wallahi hankalinka a kwance yake. Za ga mutane suna tada hankalinsu a abubuwa na ibada, amma sai a ga kai hankalinka a kwance yake ko a jikinka wa an tsikari kakkausa. Ba haka wani ya ce ko a jikinsa. Yanzu lokacin da aka samu jarabawa ta corona, mutane sun yi ta kuka, an hana zuwa masallaci, an ce kaza, an ce kaza. Me naka na damuwa? Ibada ce da ka saba yi, ana nan kai sallah a gida kuma a rubuta maka ladan cikakken sallah a masallaci. Me naka na damuwa? Lalura ce ta gitto wanda yake ba a hannunka yake ba. To saboda haka abu na ainihin wato kusa da ƙarshe, a inda ake yi makan, ina ake yin ibadar da ka ce a yi ɗin nan, ina ne inda za a yi ta? Shari'a ta zo da sai a yi daidai da inda shari'a ta ce a yi. Yanzu misali Ramadan da za mu shiga, akwai wata ibada a cikin Ramadan da sunanta itikafi. Sai mutum ya ce to ni na shiga itikafi amma a cikin gidansa. Yayi? Bai ba. A ina ake itikafi jama'a? A masallaci ake itikafi. Kaga makan kenan. Idan bai daidai da inda shari'a ta ce yayi ba, to bata yi ba, bata karɓu ba, wannan ibada bata zamanto karɓaɓɓiya ba. Saboda haka duk abin da zaka yi sai yayi daidai da abin da shari'a ta ce a yi. To kaifiya, yanayi da siga, kusan wannan kaifiyan shine na ƙarshe na shida. Abin da ke da alaƙa da wannan wajen misali, misalan nan guda uku na baya duk za su iya shiga cikin wannan. Shine kamar misali da na ce mutum ya fara da sallama a sallah maimakon ya fara da kabbara da karatun ainihin wato surori. Kaifiyar ba haka aka ce a yi ba. An fahimta? Ko kawai mutum ya zo ma zai yi sallar kawai sai ya kama tsalle-tsalle haka sai ya gama. An fahimta? Sai ya tale ya haka tukunna, a ce me ya ce wannan ai sallah zan fara, in za a yi sallah sai an yi haka. Haka aka ce sallar ba ta yi ba. Saboda haka yan uwa masu albarka, dukkan aikin mu sai ya zamanto ya yi daidai da wannan. Saboda haka mu zamanto kafin mu ce mun yi ibada har mu sa ran Allah ya karɓa, to ta dace da waɗannan ƙa'idoji guda shida da malamai suka faɗa. Wannan a ƙarƙashin dalili na farko kenan na karɓan aiki. Dalili na biyu shine wato burin a karɓan, ya zama kana da hammi ɗinka ɗin nan na cewa kana fata Allah ya karɓi wannan aikin da kake. Ina fata ana fahimta. Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa kunu li qabulil amali ashaddu ihtimaman minkum bil amal. Yace ku kasance wajen a karɓi aikin ku, ku fi ba da himma da zaƙewa sama da yin aikin. In dai aikin nan ya za a yi ya zama karɓaɓɓe a wurin Allah subhanahu wataala, ba wai in yi aikin ba. An fahimta? Ya za a yi aikin ya zama karɓaɓɓe, ba wai in kashe kuɗi in yi abubuwa mai yawa in yi kaza in yi kaza ba. Allah ya karɓa, ka zama ihtimaminka, damuwarka da tunaninka ya za a yi ya zama karɓaɓɓen aiki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Ali ibn Abi Talib din ya faɗa. Domin zaka ga kayi aiki babba amma kuma ya zama Allah ba karɓi aikin ba. Ɗan ƙaramin aikin da kake ganin ba komai ba ne, wallahi sai ya zama shine Allah ya karɓa. Kalli ƙanƙantan aikin shayar da kare ruwa, amma sakamakon haka Allah ya gafarta wa karuwa. Saboda menene? Ai ikhlasi aka kalla, zuciyarta aka kalla sanda ta yi aikin. Wanda wannan yana daga cikin sharaɗin da zan faɗa na ƙarshe, sai ya zamanto ka tsarkake zuciya. To saboda haka sai Allah ya gafarta mata. Amma kalli akasin haka da wata cutar da mage, sai Allah ya mata azaba. Saboda haka ba girman aiki ko yawan shi ba, Amma ya za a yi Allah ya karɓi aikin? Akwai Sukaina, akwai Zubaida, nike so in ce. A Jidda yanzu yana nan ana ce masa Ainu Zubaida, mata Haruna Rashid ce. Da ta zo aikin haji sai ta ga alhazai ana ɗan wahala saboda rashin ruwa a wuraren mashair. Sai ta sa aka tona ruwa, kamar yanzu a ce ai bohol, tun daga Jidda fa aka ja har Maka, mashairul muqaddasa na aikin haji, tana shayar da alhazai. Matar sarki ce. Ya kake ganin wannan aikin? Ai babban aiki ne, ko ba ka ba ne? Kuma za ta samu lada mai yawa. Dan yanzu idan aljanna a hannunka take, zaka ce kawai ka bata, ko zaka ce ka bata? Har yanzu ana ce masa Ainu Zubaida. Ka san abin da Allah ya yi da ita kuwa? Da ya karɓi ranta ta mutu. Mutane sun shaida wannan aikin. To sai wani ya mafalki da ita, na kusa da ita. Shi ar-ru'ya salihah min Allah, haka annabi ya ce, mafalki na gari daga Allah ne. Wal hulmu min ash-shaytan, ko dama mafalki kala uku ne: akwai al-hulmu, akwai kuma ar-ru'ya, akwai kuma buri. Kana burin kai kuɗi, ko sai kai mafalkin kayan kuɗi, gaba kuɗi, baya kuɗi, kana kwantawa a rigar kuɗi, a gadon kuɗi, motar kuɗi, kana farka ka ga ka dan keso a kwance kawai mala. Kwarai da gaske buri ne kawai. Ko kai mafarki kana ta shanye ruwan teku, ka shanye ruwan riba Kaduna, ka shanye na Atlantic Ocean, duk baka koshi ba, ka kwanta ne kana jin kishi, ko ba haka ba ne? Ko ka ci dambu, ko ka ci ku da ku, ko ka ci kuma rogo, duk abubuwan da suke sha kishi dai, wannan buri ne. Amma kai mafarkin wani aljani ya biyo ka, ko za a kashe ka, faɗa rami, wannan duk shaidanu ne. Rashin kwanciya da alwala da azkar da sauransu shike kawo irin wannan. Hatta mafalkin namiji yana saduwa da mace da daddare, duk shaidanun aljanu ne mata. So sai mafalki mai kyau, wannan kai mafalkin ga ka a Ka'aba, kana dawafi, karatun Qur'ani, kana wasu abubuwa, duka wannan daga Allah ne. To annabi ya ce shi bishara ne ga mumini, mafalkin ƙwarai, ya gani da kansa ko wani ya ganin masa. Yau sai zo ce, malam, na mafalki, malam, na ganka a aljanna, muna tafiya tare da kai. Ka fahimta? Kaga wannan ganin masa ne, ba shi ya gani ba. Ko ya zo ni ya ce min ya mafarki ya ganna aljanna, ya kawo min ziyara a gidana. Ka fahimci abin? To wannan ko a ganin maka ko kai ka gani, duka wannan bishara ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. So wannan matar da ta mutu sai aka yi wannan mafarkin da ita, da ya ganta cikin ni'ima kuma. Ya kai mai Allah ya da ke ya ke Zubaida? Ta ce Allah ya gafarta mini, ya sa na aljanna. Kai, abin da ya fara zuwa masa a cikin mafarkin duka wannan ya faru. Ya ce da wannan bohol ɗin da kika yi kin samu, madalla, Allah ya karɓi bohol ɗin da kika yi. Ta ce ina, wani irin bohol, wace maganan bohol? Ta ce wallahi da raka'a biyu da nake kafin in kwanta bacci Allah ya karɓa su, Allah ya gafarta min da su. Ka gani ko? To shi yasa Ali ibn Abi Talib yake faɗin wannan magana: hammanka da burinka ya zama mafi kai ya tsananta wajen ya za a karɓa aikin, ba wai yawan yin aikin ba. A ai Allah ya karɓa. Sai yake cewa shin ba ku ji ba faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin? Shi Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Aikin da Allah ke karɓa shine aikin masu tsoronsa. Idan baka tsoron Allah, babu imani a zuciyarka, Allah ba zai karɓa aikinka ba. Wannan doka ne, ka'ida ce, haka Allah ya faɗa da kansa: innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Ashe kenan yanzu da ni da kai muna buƙata mu san menene taqawa, dan mu kasance cikin wane muttaqin da Allah zai karɓi aikin idan mun aikata. Idan ba haka ba, ashe muna aikin banza ne. Menene taqawa? Malamai suka ce at-taqwa hiya an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya. Shine ka sanya badala ko ka sa kandagarki ko shamaki ko kuma labulai tsakaninka da azabar Allah. Ba za ka je ka siyo bulo inci 9 ka gina ba. An fahimta? A'a, akwai yadda ake sa katanga tsakaninka da azabar Allah. Malamai suka ce bi fi'li awamirihi, ta hanyar aikata umarnin Allah, wajtinabi nawahihi, da nisantan hanin da Allah yayi. Shikenan ka sa katanga ƙarfe tsakaninka da azabar Allah. Wannan shine kawai. Idan kai haka, Ka zama muttaqi, ka zama ma'ana attaqi, mai tsoron Allah, wanda Allah zai karɓi aikinka. Domin in ka zama taqiyyi, to aikinka za su tafi akan wannan tsarin sharaɗai guda shida da dole sai sun bi shari'a. Dole ne ya zamanto sun zama haka. A ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, Allah dan ya jarabce ku ya ga waɗanne ne, su wane ne suka fi kyautata aiki, aka kyautata shi a yi da kyau. Sai Fudailu ibn Iyad yake cewa ma'anan ahsanu amala, ya ce akhlasuhu wa aswabuhu, ma'anan aikin da ya fi zama wato akwai ikhlasi a ciki, sannan ya zama ya yi daidai, ya zama mafi daidai. Kaga al-ikhlas wal sawab da ake magana shine al-ikhlas wal mutaba'a da na faɗa da su, sharaɗin karɓan aiki a baka ladan aikin. Ina fata ana fahimta. Dan wasu ma sun ce ne akwai aikin da za a yi a ce an karɓa amma baka da lada, amma ka samu ladan sai ya cika wannan al-ikhlas wal mutaba'a. Ina fata ana fahimta. Saboda haka sai suka ce, in ji shi Fudail ibn Iyad, ya zamanto cewa akhlasuhu wa aswabuhu. Sai ɗalibansa suke ce masa, ya Aba Ali, wannan ita ce alkunyar Fudail ibn Iyad, suka ce me ake nufi da akhlasuhu da kuma aswabuhu? Sai Fudailu yake cewa inna al'amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal. Duk aikin da ya zama an yi ikhlasi dan Allah aka yi, amma bai yi daidai da yadda shari'a ta ce ba, yadda annabi ya karantar, to ba a karɓi wannan aikin ba. Mutum ne tsakanin shi da Allah yake wa annabi salati, tsakanin shi da Allah yake zikiri, hailala ko hauƙala ko tahmidi ko tamjidi, tsakanin shi da Allah yake yi. Kaga akwai ikhlasi. Amma sawaban ɗin nan haka annabi ya ce a yi, sai aka ga ba haka annabi ya ce a yi ba, to lam yuqbal, ba a karɓa aikin ba. Allah ya kyauta. Kaga mutum ya je lahira yana tunanin yayi aiki, amma kuma sai ya je gabe da komai. Qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kaga akwai matsala mala. Kuma Allah ya cewa afa man zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Mutum yana ganin daidai yake, amma bai sani ba ashe gaba ɗaya ba daidai ba ne. Saboda haka sai ce dole ne aiki ya zamanto ya cika sharaɗin nan biyu. Idan ya zama ɗaya ɗayan bai cika ba, to ba a karɓa ba. Ya sake ce musu wa idza kana sawaban, idan kuma aikin ya zama yayi daidai da shari'a yadda annabi ya karantar, amma wa lam yakun mukhlisan, amma ba a yi ikhlasi ba, ba dan Allah aka yi aikin ba, an yi ne dan a ce wane yayi ko dan a ji a ce wane mai kaza ne, nan ma Fudail ibn Iyad ya ce lam yuqbal, nan ma ba a karɓi wannan aikin ba, ba a karɓa ba ne, ba a karɓa ba. Sannan sai ya ce wal khalis, aiki tsantsa wanda yake na ikhlasi, sai ce ma kana lillah, shine aikin da aka yi dan Allah. Ya ce wasawabu, aikin da yake na daidai din kuma shine ma kana ala sunna, aikin da aka yi akan sunna. Ina fata ana fahimta. Idan ina so in yi aure, yaya annabi ya karantar ya ake aure, kuma in yi auren dan Allah. Ina so in gina masallaci, ya ake yi a shar'ance, kuma in yi dan Allah. A ina so in gina makaranta, a ina so in yi kaza, duk abin da zan yi, zan yi mu'amala ta kasuwanci ta kaza, ya aka ce a shar'ance, yaya kuma zan tsarkake niyyata a kai in yi dan Allah subhanahu wa ta'ala, ba tare da na sa wani ɗan adam a cikin zuciyata ba, dan aiki ya zamanto karɓaɓɓe. Haka suke tafiya guda biyu, ɗan juma ne da ɗan jummai. Idan akwai ikhlasi ba mutaba'a bai yi ba, akwai mutaba'a amma ba ikhlasi bai yi ba shi ma. Ina fata muna fahimta. Wata rana Abdullahi dan Mas'ud da ya fito ya ga mutane sun yi kuri, sun yi sakul haka, suna ta yin zikiri. Wanda ya ce karanta aya kaza, karanta zikiri kaza, karanta salati kaza. Ya ce me wannan kuke? Suka ce muna zikiri. A ce har kun canza, annabi bai daɗe da barin ku ba, gashi kun canza, ga Qur'ani a cikin ku. Kaga ba haka ake ba. Saboda haka ana so ne ya zamanto aiki ya zama akwai ikhlasi, ayi dan Allah. Ina fata ana fahimta. Ya zama Allah ne ya ce, kuma annabin haka ya karantar yadda ka yi ɗin, ba wai yadda ka ainihin wato so ka yi ba.
Wannan magana tana cikin ainihin wato Hilya ta Ibn Nu'aym. Saboda haka yan uwa masu albarka, rayuwar mu a matsayin mu na musulmai ba rayuwa bace karabuti wallahi, saboda addinin mu tataccen addini ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. An fahimta? Addini ne wanda Allah da ya aiko da shi sai da ya tsara shi ya tafi a yadda yake so. To idan kana so ka tsira sai ka bi yadda Allah din yake so. Amma in ka ce za ka yadda kake so, to ba za a zauna lafiya ba. Lokacin da bature ya mota, ya ce sai an sa wata wasu abubuwa, ga tsarin da motar nan za ta yi tafiya. Idan ka zo ka ce ga tsarin da za ka yi saɓanin abin da bature ba za ta yi ba yi, ko ba haka ba ne? Yanzu motoci ba mai ake sa musu ba, wane ne zai zuba ruwa a cikin motar shi ta tafi? Ko kunun zaƙi? Eh, waye zai yi? Ala awa 1:30 ka ce a karama kalla ai ya kai. Subhanallah. An fahimta? Saboda haka kun ga wannan ɗan adam ne yayi, kuma ka bi ka zauna lafiya. Jama'a, yanzu ka je wurin likita ya baka maganin da zaka sa a idan ka yana ciwo, sai ka ɗura a cikin hanci ko ta baki, zai yi jama'a? Wala duk ba zai yi ba. Me yasa ɗan adam zai yi tsari da doka ka bi, amma ba za ka bi ta Allah ba, kuma ka ce kana so ka zauna lafiya? So yanzu muna tunkarin azumin nan, akwai daga cikin mutane wanda zai ce ba zai yi azumi ba sai ya ga wata da idan shi. Wa ya ba shi wannan dokan? Wa ya ba shi wannan tsarin? Ko ya ce ba zai ajiye azumin ba sai ya ga watan da idan shi. Ko a sha ruwa rana ta faɗi ya ce ba zai ajiye ba sai cikin dare. An ce sun matun musu yama ilal laili. Ka ji lusari, bai san ma lailin ba, to daga ina laili take fara? Allah ya kyauta. To saboda haka yan uwa dole ne mu kula da wannan, ya zamanto mun bi maganar Ali ibn Abi Talib hammin karɓan aiki, kuma wannan shine tafarkin annabawa da magabata. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da shi da ɗansa Annabi Ismail sun yi aiki na gina Ka'aba. An fahimta? Da suka gina Ka'aba sai suka haɗu suna addu'a, rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana. Kenan matakin mu na uku shine yin mene? Addu'a. Idan kayi aikin, kayi ikhlasin ya cika waɗancan, kuma kayi hammin ka a karɓa, to sai ka roƙi Allah wallahi. Duk da haka sai ka hada da roƙo, Allah ka karɓi wannan aikin da na yi, ya Allah ka karɓa mu. Idan Allah ya karɓa, ka faɗa cikin wancan ayar da Allah ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. An samu wannan maganar da da yawa cikin sahabbai da ba su gaza mutum biyar ba cikin sahabban manzon Allah duk sun faɗi wata magana mai kama da wannan. Daga ciki ala ra'asihim Ali ibn Abi Talib ya ce da na san Allah ya karɓi aiki na guda ɗaya da na kwanta na huta, domin Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ka ji fa Ali ibn Abi Talib da yake da matsayi, albishir aka yi masa da aljanna. To ina ga ni, ina ga kai, ina ga su, ina ga kowa jama'a. Sai dole sai ka hada da mene? Da addu'a. Suka ce ya Allah ka karɓa mana. An gane wannan ko? Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka daga ainihin wato foundation na ɗakin Kaaba suna addu'a, kaga shi yasa Allah ya sa ma ɗakin albarka, kuma suka yi addu'o'in da Allah ya karɓa. Allah ya shi Annabi Ibrahim ya ce waje al'afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuquhum min ath-thamarati har zuwa ƙarshen aya. Shi yasa zaka sha mamaki yadda duk wani musulmi a duniya hankalinsa yana kan Saudiya, yana son Ka'aba, yana so ya je, yana so ya ibada, yana jin daɗi a ce gashi ya je. Allah ka azurta mu da umara a Ramadana da aikin hajji a wannan shekara. To kuma tare da cewa fa gari ne wanda babu wannan danshin, kuma da kansa ya faɗa a addu'a sai ya ce rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Diya wannan addu'o'in yanzu ka je abinda a ƙasar kuma baka samu ba sai ka same shi a Saudiya. Allah ya kai musu abin cikin kwanciyar hankali, ba su da damuwa, ba wani tashin hankali. Malam ga malamanmu ne suna gaba da mu sosai, kafin ma mu san za mu jami'a. Wallahi malam abinda muke tunanin ba za mu samu mun yi ban kwana da shi anan, sai gashi muna ganin shi, muna ganin ayoyo kubewa su dankalin Hausa lafiya lau, kuma ƙasa ce ba ƙasar noma ba, gashi kuma Allah ya kawo wannan. Kuma albarkacin addu'a ne ta annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, farin jakada dan Amina dan Abdullah, yayi hadaya da kansa yake addu'a ce bismillah, da sunan Allah, Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad. Annabi ya faɗi wannan, kaga da kanshi yana roƙon Allah ya karɓa. Kuma har annabi duk da Allah ya gafarta masa abin da yayi na kure Da wanda ma zai yi nan gaba ko liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Annabi yana addu'a yana cewa ya Allah ka karɓi tuba na, yana ce Allahumma taqabbal taubati. To me yasa kai ba za ka yi ba? Me yasa ni ba zan yi ba? Ina fata muna fahimta jama'a. To kamar yadda na faɗa, Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya ba da amsa. Dan yanzu wannan topic ɗin da muke magana akai, menene sharɗan karɓan ibada da kuma wato sababban su? Sai Allah ta'ala ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Dole ka zama mai tsoron Allah, sannan sai Allah subhanahu ta'ala ya karɓa. An gane wannan ko? Fudail ibn Iyad a nan yake cewa duk wata ibada in dai ba tun ba mai tsoron Allah ba ne, ba za a karɓe ta ba a hannunsa. Wannan abin yana da wahala ka zama mai tsoron Allah, domin idan ka zama kai mai tsoron Allah ne, kai waliyin Allah ne, ko ba haka ba ne? Abubuwan da Allah zai maka suna da yawa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Duka Allah yana tare da su, yana kaza, yana kaza, yana kaza, duk a sakamakon tsoron Allah. Ma'iyya ta Allah ta wuce komai malam. Akwai wani kissa da na taɓa ba da shi, nakan ba da shi. Malamai suna cewa malam, ko da a aikin da ba mana, ko da aikin sabo ne, laifi ne a asalin aikin, amma in dai ka tsarkake niyyar ka aikin, sai Allah ya taimake ka. Ita ka'idar ikhlasi kenan. Ka ji ba ikon Allah, wani irin shu'umci ko in ce wani sihiri, wani miracle na mu'jiza da take da shi. Ka ji fa, ka yi aikin da sabo ne a asalin shi, amma ka tsarkake niyya ka yi dan Allah, sai Allah ya baka mafita kuma ya taimake ka akai. Malamai suka kawo labarin wani yaro, ɗalibi ne wanda yake karatu a wurin malami. Malamin ya ce musu, ya ku ɗalibai, ku sani wato karatu bai yiwuwa sai da sana'a. Saboda haka kuma dole ina muku wasiya matsayina na ubanku, kowa ya je ya kama sana'a ya riƙe a hannunsa, ko ba haka ba ne? Dama kukan ce ai dawa ba ta yiwuwa sai da dawa, ko in babu dawa sai a yi dawa. To kuma ɗalibai dole zama kuna da sana'a. Saboda haka ina baku shawara, kowa ya je ya kama sana'ar mahaifinsa. Shikenan kowane yaro ya tafi ya je kama sana'ar mahaifinsa, sai wani yaro guda ɗaya, shi maraya ne. Shiru shiru, yau ne gobe ne. Dalili ko shine shi yana ta fama da mahaifiyarsa a gida. Mama, menene sana'an baba? Malam ya ba mu shawara. Tana a'a, ka canza wata sana'a ba dai ta babanka ba. Yana cewa sana'an malam fa ya ce, ta ce a'a, ka yi haƙuri, ni dai maman baba fa ai ilimi ya nuna mana cewa fa malami a matsayin uba yake. Ta ce gaskiya to tunda ya ja ya ta ja, ka san uwa akwai tausayin ɗanta. Sai ta ce to ka yi haƙuri, babanka gaskiya sata yake, ɓarawo ne. Shi ma sai da jikin shi ya tiris. Malam ya ce a yi sana'a, a sa tsoron Allah, Allah zai ba da mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ya ce to gaskiya zan yi sata, amma zan sa tsoron Allah a cikin sata. To ni ba ga yadda za a sa tsoron Allah a cikin sata ba, haka ya ce. Kuma haka aka yi malam, ya fita operation ya je sata. Da ya shiga gidan da zai sata, sai a wannan gidajen tsakaninsu da mu ba nisa, sai ya zama makotan mu kenan. Kuma annabi ya ce la an yasriqa ar-rajulu fi asharati buyutin khairul lahu min an yasriqa min baiti jarihi. Mutum yayi sata a gidan daji 10 ya fi sauƙi a wurinsa azabar da za a mai akan yayi sata a gidan makocinsa. Ya shiga gida 10 yayi sata, to ya fi sauƙi akan yayi sata a gidan makocinsa. Sai ce kai, wannan makotan mu ne, ba zan yi sata a gidan ba. Sai ya fita a ciki. Kaga tsoron Allah. Ya ƙara tafiya, ya yi nisa inda ba makotansa ba ne. Da ya lallaba, ka san ɓarawo kullum umurkusu su ne sadab sadab, sai ya shiga cikin wani gida. Yana shiga zai gashi zai yi satan abin da yake ganin zai iya ɗauka. Wani lokaci abin shirme ma za ga kawai shi a wurinsa abin ɗauka ne, amma sai Allah ya sa kunnen shi ya ji hirar da ake a cikin gidan ba su yi bacci ba. Sai ya fahimci gidan marayu ne. Ya ce ai annabi ya ce a hadisi, ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hatai, da ni da mai taimakon maraya haka muke a aljanna. Ni marayun nan in dai ban taimake su ai bai kamata in satan musu ba. Kuma ai Hausawa sun ce idan amarya bata hau doki ba, me ai ba ɗora mata kaya ba. Sai aka sai fita ya fasa sata dan Allah. Da ya ƙara gaba ya kallo wani katon gida, masha Allah, yana ganin gida ya ce wannan ai masha Allah gidan alhaji ne. Yana zuwa kawai sai ya shiga, ya saɗaɗa ya saɗaɗa, ya shiga cikin gida, ya leƙa wannan ɗaki, ya faɗa wannan ɗaki, har ya shiga ɗakin da alhaji yake ajiye kuɗinsa. Ya ga kuɗi mai yawa a sef ɗin alhaji. Da ya ga kuɗin gani kawai sai ya ce, ka san almajiri ɗalibin ilimi, sai ce ka da gani wannan alhajin nan bai yi zakka ba.
Sai ya zauna kawai fito da kuɗin alhajin, ya kirge kuɗin, sai ya ware kuɗin wannan zakkan na wannan kuɗin da ya gani. Da ya ware kuɗin zakka sai yake cewa daidai sanda zai gama sai alfijir asuba ta yi. Ai dole asuba ta yi, wannan aiki da ya ɗaura maka shi. Sai kawai ya fito tsakar gida sai ya kwaɗa kiran sallah. Alhaji yana cikin gida baccinsa kawai da dare kawai sai ya ji kiran sallah a tsakar gidansa. Allahu akbar, Allahu akbar. Sai kawai ha ya aka yi hajjiya ko dai mun je Saudiya ne ba mu sani ba. Sai ji kuma kaman kiran fa kusa kusa da gidansa ne, leko wanda zai wallahi a cikin tsakar gidan shi ake kiran sallah. Kai wane ne na? Ce ni ne. Kai ne? Ce ni ne. Ka sako barawo ne. Kawai haka ya ce musu kai ne barawo a cikin tsoro. Ka zo mi sallah lokaci yayi. Ai ga masallaci, ce ba za ka masallaci a nan za mu yi sallah tare. Shi kenan suka yi sallah. Ya ce kai ne liman, gidanka ne. Ha, Alhaji ya shiga ya sallah a tsorace, yana sallah dai hankalinsa na wani wuri, kada ya ji wani labari na daban. Eh, wannan ɗabi'a ne, ɗan adam yana da tsoro, ko ba haka bane? Mun yi wata sallah kwanakin lokacin koron abin nan ake maganan wa'annan abubuwan da suke tashi na bama wannan. Limami ya zo kawai a makare ta ƙofar liman, na'ibin shi ya shiga yana sallah, mu muna sahun gaba haka, kawai sai ya sako jakar shi ta laptop ta gaban ɗakin liman, irin ya zagaya ta gaban masallaci, ta bayan masallaci. Malam, sallar nan a tsorace aka yi ta gaskiya, babu khushu'i kwata-kwata a cikin sallah. To ɗabi'a ce ta ɗan adam ya ji tsoro. Ana idar da sallah sai ce kace me ya kawo ka? Ya ce eh, sata na zo yi, ni ɓarawo ne. Kaji labari na, ni ɗalibi ne a wurin majalisin malam wane, ya ba mu shawara akan mi sana'a, mu ji tsoron Allah, mu yi sana'a iyayenmu, muka sa tsoron Allah, Allah zai taimake mu ya ba mu mafita. Saboda haka ni kuma mahaifina sata yake yi, shine nike sata, na sa tsoron Allah. Kuma kaga yau ɗin nan ma na fara sata, na ma je gida kaza na ga makotanmu ne, na fita na zo gida kaza na ga kaza, shine Allah ya kawo ni gidanka. To kuma sai na ga kai baka yi zakka ba, amma na fitar da kuɗinka, na ware kuɗin zakka, yanzu ne zan je in yi maka sata. Ya ce mu je in gani. Alhajin ya je ya duba ya gani, ya iya lissafi daidai. Sai ce to bari in baka shawara mana, me zai hana ka dawo wannan gidan da kai da mahaifiyarka, tunda kai maraya ne, ina da ɗa yadda ba kowa ban da kowa sai ita, in aura maka ita ka zama yaron aiki na. Ya ce na yadda, ka daina sata. Sai ce na yadda. A ranar da ya fito operation, a ranar ya samu aiki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kaga a ranar ya samu sana'a, ya samu aiki. Za ka ji abin da za ka yi kai dan Allah, kai dan Allah malam. Kar ka zo ka ce za ka abin nan. Wannan tsoron Allah da muke ganin kaman ba komai ba, wallahi shine komai. Idan ana maganan wato tausayi, a jikin tsoron Allah yake fitowa. In ana maganan gaskiya, a jikin tsoron Allah yake fitowa. Wallahi malam, a komai. Kuma duk abin da muke yi a aikace shi ke determining abin da yake samun mu a gobe. Wallahi malam, ɗabi'anmu da ayyukanmu su ne maganganunmu kuma da bakinmu. Ihfaz lisanaka an taqula fatubtala, innal kalama muwakkalun bil mantiqi. Wata mata malam da ta fito sai ta ga wani mutum mushawwah, irin mu'aq, an fahimta mu'aq, ban san yadda zan kira shi, yana dan irin mutumin nan 60 60 haka, shi dai ba mai lafiya bane, shi kuma ba mahaukaci 100% ba, amma yana dan dai damuwa haka. Sai ta ga yana ta zane haka, wallahi sai ta kalle shi, sai ba ta tausayi. Tatyibul khatir, wanda in ba tana da imani ba za ta yi wannan ba. Sai ya tausaya, ta tausaya mai, sai ta zo kusa da shi saboda ta sa mai farin ciki. Ta ce me kake yi ne? Sai ce wallahi aljanna ce nake zanawa. Haka ya ce mata, aljanna nake zanawa, nake karkasawa gida gida. Ta ce amma sha Allah, to nawa nawa ne? Sai ta ce mata 20 20. Ya ce to ina so. Sai ba ta bashi 20 dinari 20 ta bashi. Sai ya karɓa, ta ɗauki, ta ce to na ɗauki ɗaya. Cikin wasa haka dai ta tafiyar ta. Wallahi malam, da ta kwanta bacci matan nan sai ta yi mafarki ta shiga aljanna, Allah ya sa ta a aljanna. Dalilin wannan abin da ta yi, sai ta ba mijinta labari, ta ce ka ji abin da na gani, ina wane kaza da yake zama wuri kaza, taɓaɓɓa taɓaɓɓan nan, ga abin da na ga yana yi, ga abin da muka yi da shi. Shi ma to yana son aljanna. Sai maza ya tafi kawai zuri ka takalminsa, yana zuwa sai ya same shi, wane na zo wurinka ne, me ya kawo kaza? Ce na zo in sai aljanna ne. Sai ce babu. Wallahi ya ce masa babu. Ya ce ba matata ta zo ka sai da ce eh, matarka ta samun farin ciki ne dan Allah ta yi, ba wai aljanna ta siya ba, tana so ne ta kwantar mu da hankali, amma kai ko ka zo da kuɗi. Ya ce aljanna ba a siya da kuɗi.
Wala ka ce ba a siyan aljanna da kuɗi. Kaga ko da yana da lalura, yana sanin me yake. Saboda idan ka san za ka yi wani abu, ka yi dan Allah, Allah subhanahu wataala shine zai karɓa kuma ya baka ladan wannan aikin. Yan uwa, dukkan waɗannan ayyuka da muke ta magana a kai, in ba su cika waɗannan sharuɗa ba, to Allah subhanahu wataala ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wallahi wannan ayar tana aiki ne akan dukkan ayyukan da ba su cika waɗancan sharuɗan ba. Amma in dai sun cika, to da izinin Allah aikin ka za a karɓa, zai zamanto karɓaɓɓe a da izinin Allah. A lahira za ka zama cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai gafarta mawa. Za ka tashi ka ga insha Allah kana da direct entry to aljanna, takarda ka karɓa da hannun dama na ayyukanka insha Allah ta'ala. Amma an ka bi son zuciya, ka ce za ka bauɗe, za ka yi wasu abubuwa waɗanda yake na son ra'ayi, a malaminmu ne ya ce mana ai mun ce kaza, an ce kaza, ka bi son zuciya, to lallai za ka fada cikin wannan aya ta faqadim wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Saboda haka duk aikin da babu imani a cikinsa, ya imani na gaskiya, ya zama to lalataccen wannan aiki. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Abdullahi ibn Jud'an. Ta cewa Annabi sallama mutum ne shi ai wanda yake yawan ayyukan alheri a jahiliya yana yi. Take tambayan Annabi akan wannan aikin da yayi ya taimake shi. Annabi sallama ya ce mata ina, ai ko so da saboda bai taɓa yin addu'a cewa Allah ya karɓa aikinsa ba. Ka ji ba, Abdullahi ibn Jud'an. Saboda haka sai an hada da addu'a, sai an roki Allah subhanahu wa ta'ala. A nisantar, dalili na huɗu, nisantar da aikinka daga shirka. Nisantar da aikin daga shirka, kar ka yi dan wani. Akwai waɗanda suke shirka ba su san suna yi ba, wasu kuma sun san suna yi, a kawai gani suke wannan ɗin shine hanya mai bullewa, shortcut ce. Hanyar Allah tana da ɓata lokaci, hanyar Allah tana da ƙa'idoji, a ce sai ka tsarkake zuciya, sai ka yi haƙuri, kakkai gaggawa, ni kuma yanzu yanzu nake so buƙata ta biya. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa a cikin hadisi, Allah ta'ala yana faɗa a hadisul qudsi, ana aghna shuraka'i an shirki. Ko ba haka ba ne? Ni na wadata daga shirkan masu mun shirka. Duk abin da kake ka haɗa Allah da wani, Allah ya wadata daga wani. Sa shirka ita ce mafi girman zalunci. Da Allah ya saukar da ayar wallazina amanu ko allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su lullaba imaninsu da zalunci ba, Allah ce su ne suke da aminci kuma su ne shiryayyu. Sahabbai hankalinsu ya tashi, suka zo suka samu Annabi alaihi salatu wassalam, suka ce ya Annabi, wane ne cikin mu bai zalunci kanshi ba? Domin kafin zuwan musulunci wani yana tara hanya, wani rawa yake, wani shan giya yake. Annabi ya ce kwantar da hankalinku, ba wannan zaluncin ake nufi ba. Shin ba ku ji maganar bawan Allah na ƙwarai ba, Luqmanul Hakim, da yake cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kada ka shirka ga Allah, lalle shirka zalunci ne mai girma. To sai Allah ya ce ni na wadata daga shirkan masu shirka. Sai ce man amila amalan ashraka fihi ma'i taraktuhu wa shirkuhu. Duk mutumin da ya aikata kowane irin aiki ne ya haɗa wani da ni a cikin wannan aikin, na bar shi da wannan shirkar tasa, ban karɓa wannan aikin ba, ya zamanto invalid. Na tabbatar da kai da ni dukkanmu babu wanda zai so a ce aikinsa ya zama invalid. Ai ko a zaɓe da ake yi, invalid da daɗi? Ai babu daɗi, ba daɗi. Allah subhanahu ta'ala ya siffanta mana halin mummunai, ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladhina hum bi rabbihim la yu'minun wal ladhina hum bi rabbihim yu'minun wal ladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun. Suna cikin halin tsoron shin za a karɓa aikin ko ba a karɓa ba. Wannan shine ke sa a karɓa aiki jama'a. Suna cikin halin tsoro. Allah subhanahu ta'ala a ƙarshen aya ce ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiquna. Waɗannan su ne masu rigirgin aikata ayyukan alkhairi kuma suna tsere a kansa. Sai na Aisha tewa Annabi fatawa. Kusan na Aisha malamar cikin gida kenan, mai gaskiya ɗiyan mai gaskiya, almubarra'atu min fawqi sab'i samawati. Ta ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, ahumul ladhina yusriquna wa yashrabuna al-khamr? Waɗannan da aka faɗa cewa suna da wannan siffar ta cewa wa qulubuhum wajilatun ɗin nan suna tsoro, su ne wanda suke shirka, su ne masu shan giya? Annabi ya ce mata ina, ba su ba ne. Ya ce la yabnata Siddiq, ba su ba ne ya ke diyar Abubakar Siddiq. Walakin nahum, a waɗannan mutanen su ne humul ladhina yasumuna wa yusallun, suna yin azumi kuma suna yin sallah, wa yatasaddaquna, suna yin sadaka.
An fahimta? Sannan wahum yakhafuna alla tuqbala minhum amalahum, suna tsoron kar a ki karɓan aikin da suka yi. Su ne waɗancan, shine ma'anan wajilatun nan. Yanzu na je aikin haji, ayya, to an karɓa aikin hajin ma kuwa? Yana cikin damuwa. Ya je umara, shin an karɓa? Ya yi sadaka, shin an karɓa? Ya taimaki marayu, ya yi kaza, aikin nan da nake na alkhairi shin an karɓa ko ba karɓa ba? Wannan damuwar ita ce abin da ake nufi. Sai annabi ya ce mata to ula'ika alladhina yusari'una fil khairati, waɗannan su ne waɗanda suke rige-rigen aikata ayyuka na alkhairi. Saboda haka su wa'annan bayan Allah tare da imanin da suke da shi a zuciyarsu, suna da imani da kyawawan ayyukan da suka aikata, sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi kaza, sun yi kaza, dukkan wasu ayyuka na alkhairi sun yi tafannuni a ciki. Amma tare da haka wallahi suna jin tsoron kada Allah ya ci bai karɓi aikin da suka aikata ba, domin sun san idan ba a karɓa ba sun shiga cikin asara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Za ka kalli addu'a da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kansa ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Kaga yana so a karɓa, yasa ya zamanto mai sallah. Sannan kuma matar Imran, mahaifiyar na Maryamu, addu'a ta yi ta ma. Sannan na Maryamu ta zama ita ce na Maryamu, ko ba haka aka yi ba? Tana daga cikin shugabannin mata a duniya, a aljanna ita ma tana cikin shugabanni. Ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Kaga fataqabbal minni. Dan Allah ka tambayi kanka ya kai bawan Allah, yaushe ne kai wani aiki ka zauna ka roki Allah cewa Allah ya karɓa? Ka ba kanka amsa. Da yawa muna aiki ne mu ji cewa muna jin wata fariya ta ciki, a cikin jikinmu sai mu riƙa jin mun yi wani aikin ƙwarai, yawa tunda ni din na yi kaza aini na gaban goshin Allah ne. Haka kake ji a cikin ranka. Gashi ba kayi ba wai kana so a gani ba ne, daga kai sai Allah kai, amma ba za ka taɓa tunanin to bari in koma in yi sallah ko da raka'a biyu ba ne in ce Allah abun nan da na yi ɗazu, aikin nan da na yi jiya, sallolin nan da na yi lokaci kaza, ya Allah ka karɓa, ya Allah ka karɓa mini ya Allah. Ka taɓa yin haka a tsawon shekarunka 60, 70, 80, 100? Muna da ɗan shekara 100 a nan ko?
Ko yana ta waje.
Ok, yana ta waje? To, masha Allah. Amma dai akwai 'yan shekara 80. Ah? Babu? To, ga iyayenmu nan fa duka ba su da yake masallacin a yana da girma, kila akwai wasu a can baya. To a wannan shekarun ka taɓa wannan roƙon? Ka taɓa wannan addu'ar? Yanzu ka kaddara baka taɓa addu'a ba, me ya makoman ayyukan da kai shekaru 80, 70 ɗinka, 60 ɗinka? Kuma annabi ya ce laqad azara Allahu ra'an akhara umruhu 60 aman. Allah ya gama ba da hanzari ga duk mutumin da ya jinkirta masa rayuwa shekara 70, 60. In dai baka aikata aikin da ka shiga aljanna ba, baka da uzurin da zaka ba Allah. Eh? Kuma Allah ya turo maka da ɗan saƙo, ko ba ka ba ne? Ya ayat take? Fihi tazakkara menene tazakkara man tazakkar. A tuno min da farkon aya. Yawa wa ja'akum an-nadhir. Ay awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Shin ba mu raya ku rayuwar da duk wani mai wa'azantuwa mai hankali da zai wa'azantu yayi ba? Ya kamata a ce kuma mai gargaɗi ya zo muku. Wasu suka ce mai gargaɗi shine Qur'ani, wasu suka ce annabi ne. Annabi kuma ya ce furfura ne ga ta nan an barbada ma kowa, shine mai gargaɗi. Da kaga furfura ƙwaya ɗaya ta fito maka to ka shiga taitayinka wallahi. Sunan kamar gayi ko yanzu ko an jima ko gobe. Kana so kai kwalliya, kana so ka burge, kana so kai kaza, ina kuma ba wai wanda bai da furfuran kuma shikenan ba. A wallahi shuka akan shuka ta lokacin girbin ta bai ba kuma ta lalace. Yawa in kana ganin kai saurayi ne, idan ko kai dan shekara 60 ne to shuka ka riga ka gama kawai girbi kawai rage. Da annabi ya ce 60 ko 70 shekaran al'umma na kaɗan ne suke wuce haka. Kwarai da gaske. Wallahi kun ga yau 28, wallahi Allah kaɗai sai wanda za su riski Ramadan ɗin nan. Allah kuwa ba wanda ya sani. Addu'a muke muna roƙon shi ya kai mu, kamar yadda sahabbai suke yi, wata shida suke roƙon Allah ya kai su, wata shida suke roƙon Allah ya karɓa abin da suka yi. Amma da ni da kai haka muke yi, a wata 10 nan mun manta.
Wani na nan haushe ke ji Ramadan zai zo, zai tattara kayansa ya koma can kudancin Kaduna, a wasu anguwanni su ma ba ko ina ba, ya je ya zauna a nan, zai riƙa wuni tun safe har dare, sai an sha buɗe baki ya dawo. A ce yau azumi an yi kaza, ce ka a yau azumin yau akwai rana mun sha nan, ko ya je can ya ci abincinsa ya more. Wani kuma biza yake ya bar kasan ma, ya je inda ba za a dame shi ba, ba zai azumin ba. Duka Allah yana kallon ka, zaka je ka ga abin da ka aikata. Wallahi littafin nan sai an baka, rubutun nan mala'iku sun yi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wallahi sai ka gani, kuma kowa sai an bashi. Wani ya karɓa da hannun dama, Allah ya sanya mu daga ciki. Wani ya karɓa da hannun hagu, Allah ya tsare mu ya sa ba mu ba ne. Hadisi ya tabbata, Annabi sallama cikin Tirmidhi, Sunan Tirmidhi, ya ce farkon wanda za a fara bashi littafin sa da hannun dama a cikin wannan al'umma shine Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda. Haka Annabi ya ce walahu shu'a'un ka shu'a'u shams, littafin Umar yana haske kamar na rana, tartsatsin hasken rana, littafin ayyukan sa mala. Wa ma adraka ma Umar. Sahabbai suka ce ya annabin Allah, ina Abubakar yake? Annabi ya ce hayhat zaffathul mala'ikatu ila aljanna. Ai shi Abubakar tuni mala'iku sun masa ado zuwa aljanna. Lokacin da Umar yake karɓar littafi da hannun dama, Abubakar yana ina? Yana aljanna, ma'ana yana ƙofar aljanna, ba zai shiga ba sai Annabi ya nemi ceto. In aka buɗe aljannan, Annabi inda ya sa kafa ya ɗaga, a nan Abubakar zai sa tashi, sannan Umar ya shiga. Sahabbai asharatul mubashirin bil janna, sannan wani da ake cewa Ibrahim Almadani shi ma sai ya shige. Na Muhammad Tukur, to duk za su shige da duk wanda suke nan. Yan uwa, muna fata Allah ta'ala ya mana albarka cikin abin da muka karanta daidai, da abin da muka yi kuskure ko ƙarancin ilimi Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Malam, kana son aljannan nan sosai. Allah Ubangiji ya ba mu ita. Allah sa mu dace. Allah ya yi wa wannan zaman albarka. Malam, akwai 'yan tambayoyi da aka yi, a taƙaicen taƙaicewa za a ba da ansansu da zan Allah. Mai tambaya ta farko na ce, assalamu alaikum, Allah ya maida malam gida lafiya. Shin malam, sahabai suna kallon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yana sallah, ko suna kallon inda za su sa goshinsu ne? Ina ji yana so ya tambaya akan hadisin nan da ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli. Shin in suna sallah haka manzo Allah suke kallo ko wajen sujada? Bismillah.
Na'am, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tabbas sahabbai idan suna sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna zama cikin khushu'i da lura da abin da suke yi na sallar su, kuma tare da haka suna ganin irin aikin da yake sai yayi suke yi. Kuma Annabi yana yin sallah shi kadai na nafilfili, suna ganin yadda yake yi, su ma suna yi a gabansa su kadai, yana yi musu gyara kamar yadda ya zo akan hadisin musi'us sala, wanda kun sani ya shahara hadisin, malamai sun yi magana akan sa, babi babi na fiqihu da yake shiga. So saboda haka wannan shine, akwai khushu'i a lokaci guda kuma akwai kallon, duka suna yi. Wannan ya sanya umarni ne ya ba su, sai da ya sallan a aikace wa sahabbai, ya ce to ku yi yadda kuka yi na yi. Wannan shine.
Allah saka da alheri. Ƙarin bayani da ba sa kallon ibadan manzo Allah da sallan shi da ba su rubuto mana yanda manzo Allah yake, ga yanda yake, ga yanda yake. Su suna kallo ne domin su rubuta mana, su rubuta mana. Mu kuma kallon namu na rashin natsuwa ne. Hulan wani kake kallo da rigan wani da yadin shi da tsadan shi, kana valuing din kayan mutane. To wannan shine bambanci. Allah Ubangiji ya ƙara yadda ga sahabai. Tambaya ta biyu tana ce, assalamu alaikum rahmatullah, Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka da mu baki ɗaya. Tambaya ta ita ce, ina ɗaya daga cikin wanda suke yin tarawihi a anguwarmu. Wato na kasance ina duba tilawar abin da zan yi sallah da shi kafin lokaci ya yi. Na'am. Amma idan ni kaɗai zan yi a gida ba na duba tilawar kafin na yi. Hakan yana nufin bani da ikhlasi kenan?
Wannan baya nuna rashin ikhlasi. Yawa, ba laifi ba ne, kuma abin da kake din ba shi ke nuna rashin ikhlasi ba. Ya halatta limami ya duba abin da zai ja mutane a kai don kai ya kuskure. Saboda haka in ka duba a gida kai kaɗai kake sallaka wannan dan baka duba ba laifi ba ne shi ma.
Kai dai kai dan Allah. Wannan tunanin ma malamai suna cewa shine zai kai ka ga rashin ikhlasin. In ka fara tunanin zai zama kayi ba dan mutane ba, ko kayi dan Allah ne ko wani abu. So ka cire wannan tunani a zuciyarka, yadda kake yi ba laifi ba ne, ana yi. Kai ko a haramin Maka limaman mu suna yi, a Ka'aba suna duba abin da suke karantawa kafin su shigo masallaci. Tare da haka alarammomi ne. A Madina ma haka suke yi, sai sun karanta sun duba kafin su zo su yi nazari ne. Ina fata ana fahimta. Yawa, wannan ba laifi ba ne.
Tambaya ta ƙarshe, mai ita na cewa, assalamu alaikum rahmatullahi barakatu, Allah ubangi ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, don Allah menene ingancin salatin da ka faɗa a farkon karatu? Shin idan ya inganta, menene tsakaninsu da sauran salatai, salatul ibrahimiya guda bakwai ɗin nan da aka ruwaito, Allahumma salli wa sallim? Allah ya mai da malam gida lami lafiya. Ka tuna salati? Na'am.
Ma'ana lokacin da nake misali akan aiki na farko na sabab, nake cewa idan mutum ya ga wani abu ya burge shi, misali sai ɗauki ɗabi'an yin salatin annabi. Sai na kawo misalin wani salati, musan ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Wannan salati yana daga cikin salatan da sun inganta daga annabi sallama. Akwai nau'ukan salatai daban-daban wanda yake sun inganta. Alaƙar su da Ibrahimiyya, Ibrahimiyya shine yafi sauran. Zaga akwai abin da yake mai kyau, akwai mafi kyau. Ina fata ana fahimta. Amma duka waɗannan sun inganta. Abin da ake buƙata shine in salatin aka tashi a wurin da ya dace ne a yi salatin. Kamar misali a ce ranar Juma'a, annabi ya ce inna afdala ayyamikum yawmil juma'a, ko fa akthiru alayya min as-salati fihi. Mafi falalar yinnai ko yini a cikin ranukan ku ita ce ranar Juma'a, ku yau ta yi mun salati a ciki. Sai mutum ya ɗauki ɗabi'a yi wa annabi salati a duk ranar Juma'a, zai aiki da wannan hadisi. Har ma annabi ya ce duk wanda ya mun salati ɗaya Allah zai masa 10. To sai abin da ake so a irin wannan lokacin a duba abin da ya inganta. Amma kowane salatin ka ɗauka ya yi, in kai ibrahimiyyan to ya fi. Ina fata muna fahimta. Alaƙar su kenan, duka salatai ne na manzo Allah sallama, amma ibrahimiyya kuma ya fi. Wannan shine, wallahu alam.
To alhamdulillahi, da wannan ne za mu ce Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi. An zo ƙarshen wannan lecture. A madadin kwamitin wannan masallaci, membobi gaba ɗaya da suke shirya, suke tsayuwa akan shirya waɗannan lektocin, a madadinsu muna miƙa godiya. Malam, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya yi wa zuriya albarka, ya ji kan iyaye da magabata. Allah ya ƙara hasken karatu da ilimi. Allah Ubangiji ya nuna mana wannan watan, ya ba mu ikon azumtansa, ya karɓa mana. Allah Ubangiji ya sanya mana a cikin mizani. Yan uwa da suke zuwa daga nesa duk lokacin da aka sanar, Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi. Irin wannan zaman a masallaci zama ne wanda mai zama baya taɓewa da izinin Allah. Mai zama baya taɓewa, yana zama cikin rahamar Allah, ya fita cikin lada mai ɗimbin yawa. Insha Allahu, a sakamakon Ramadana da yake gabatowa, insha Allah wannan leccan ita ce wanda za mu daga ita shi kenan sai bayan Ramadana ko.